Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta ce ta yi nasarar kwato dukiyar ƙasar nan da wasu jami'anta suka sace a kuɗaɗen ƙasashen waje da suka ƙunshi fam miliyan 6 da miliyan 300 da euro miliyan 6 da miliyan 400 da dala 390,000. Ministan Shari'a Abubakar Malami ya ce ana amfani da wasu daga cikin kuɗaɗen ne wajen aiwatar da wasu ayyuka irin su ginin hanyar Abuja zuwa Kano da Lagos zuwa Badin da kuma ginin gadar Second Niger Bridge a yankin kudu maso yamma, wato yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Ministan ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a yayin taron bayyana ayyukan gwamnatinsu ta APC tun daga shekarar 2015 har zuwa yau. Haka zalika ya ce gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ta samu naira biliyan 1 da miliyan 800 a cikin gida sakamakon sayar da kadarori, wato kadarorinta da aka ƙwace daga hannun wasu mutane daga shekarar 2016 zuwa 2022. To nan ma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bayyana bacin ransa game da kisan jami'an tsaron civil defense guda bakwai da 'yan fashin daji suka yi a jihar Kaduna, yana mai ba da umarnin da aka kamo su. Wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar ta ce shugaban, wanda ya fusata ya siffanta kisan da tsautsayi, ya jinjina musu saboda sadaukar da rayuwarsu ga ƙasa Najeriya. A cewarsa, ina jimami tare da 'yan uwan waɗanda aka kashe da kuma abokan aikinsu. Allah ya ba su da kuma hukumar haƙurin rashin su. Sanarwar da Garba Shehu ya fitar a ranar Alhamis ta kara da cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya umarci sojojin ƙasar nan da su bi sawun 'yan fashin da suka kashe su domin bi musu haƙƙinsu. To nan kuma jami'an tsaro na sa kai guda uku sun mutu a ranar Alhamis bayan da 'yan bindiga suka tarwatsa sharkwatar karamar hukumar Ihiala ta jihar Anambra da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar nan ta hanyar yin amfani da bama-baman da aka kera a gida. Lamarin da ya auku ne da misalin ƙarfe 2 na dare zuwa wayewar garin Alhamis, sa'ilin da 'yan bindigar suka yi amfani da bama-bamai a sharkwatar karamar hukumar Ihiala, abin da ya lalata gine-gine da dama a harabar. Wasu majiyoyi daga karamar hukumar sun ce 'yan bindigar sun fille kan ɗaya daga cikin 'yan sa kan da suka kashe. A wata sanarwa, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Tochukwu Ikenga ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce jami'an 'yan sanda sun isa harabar sharkwatar karamar hukumar da misalin ƙarfe 3 saura mintuna 5 domin kai ɗauki, inda ya ce an yi rashin sa'a saboda a lokacin maharan sun riga sun kashe 'yan sa kan har ma sun fille kan ɗaya daga cikinsu. Ya kara da cewa biyar daga cikin gine-ginen da ke sakatariyar sun ƙone kurmus sakamakon wannan harin, inda ya ce 'yan sanda sun yi nasarar kashe ɗaya daga cikin maharan, abin da ya takaita barnar da suka yi niyyar yi. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gargaɗi gwamnatocin ƙasashen ƙetare akan tsoma baki ko yin katsalandan a harkokin cikin gida na ƙasar nan, musamman ma a lokutan zaɓen da ke tafe a ƙasar nan cikin kwanaki 42. Shugaban ya sanar da hakan ne sa'ilin da yake maraba da sabbin jakadun Switzerland da Sweden da Jamhuriyar Ireland da Thailand da Senegal da Sudan ta Kudu a fadarsa. Shugaban ya ce Najeriya tana aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS domin shawo kan matsalolin tsaro da bijiro da matakan tabbatar da zaɓe mai sahihanci ba tare da katsalandan ga kundin tsarin mulkin ƙasar nan ba. Ko a shekarar da ta gabata sai da shugaba Buhari ya yi irin wannan gargaɗi, inda yake cewa burinsa shine ganin an yi sahihin zaɓe a cikin kwanciyar hankali. To dangane da wannan batu, hukumar zaɓe ta mai zaman kanta INEC ta tsawaita wa'adin karɓar katin zaɓe da take rabawa a faɗin tarayyar ƙasar nan da kwanaki 8. Shugaban sashen yada labarai na INEC Festus Okoye ya ce an ɗauki matakin ne domin baiwa masu kaɗa ƙuri'a isasshen lokaci na karɓar katunan zaɓen su kafin fara jefa ƙuri'a a babban zaɓe na shekarar 2023. A cewarsa, saboda wannan dalili an tsawaita wa'adin karɓar katin zaɓe da kwanaki 8 a madadin wa'adin da ya ƙare ko kuma zai ƙare a ranar Lahadi 22 ga watan Janairu. Za a ci gaba da karɓa har zuwa ranar Lahadi 29 ga wata. INEC ta ce lokacin karɓar kati shine ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 3 na rana a kowace rana har Asabar da Lahadi. Haka zalika, tsawaitawar ta shafi dukkanin matakan raba katin na ƙaramar hukuma da kuma na mazaɓa.
A ranar 25 ga watan Fabrairu ne za a fara kaɗa ƙuri'a, inda ake sa ran 'yan Najeriya miliyan 93 da ɗoriya da ke da rijistar zaɓe za su zaɓi shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya, sai kuma gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da za a zaɓa a watan Maris. To da yake muna kan batun siyasa, tsohon shugaban ƙasar nan Olusegun Obasanjo ya yi ikirarin cewa idan da ya so zai iya ci gaba da mulkin ƙasar nan duk kuwa da ƙarewar wa'adin mulkinsa a shekarar 2007. A cewar Obasanjo, yana da cikakkiyar damar iya ci gaba da mulki a wa'adi na uku, amma sam ba shi da sha'awar tsawaita mulkinsa, dalilin kenan da ya sanya shi sauka a wancan lokaci. Yayin jawabinsa a wani taro da wata ƙungiya mai rajin tabbatar da shugabanci na gari a nahiyar Afirka ta shirya, tsohon shugaban na Najeriya ya musanta jita-jitar da ta karaɗe ƙasar nan a wancan lokaci na cewa ya so ya ci gaba da mulki a wa'adi na uku, yana mai cewa ko shakka babu idan har da ya so ɗin hakan to da wani zancen ake yi ba wannan ba. Akwai dai jita-jitar da ke cewa Olusegun Obasanjo ya buƙaci ci gaba da mulkin ƙasar nan bayan ƙarewar wa'adinsa a shekarar 2007, amma kuma ya fuskanci tarjiya, dalilin da ya kai shi ga zaɓen marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua a wancan lokaci. Obasanjo, wanda a baya-bayan nan ya fito fili ya goyi bayan ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar Labour Peter Obi, ya ce zai yi dukkanin mai yiwuwa wajen gamsar da 'yan Najeriya domin ganin sun juya wa jam'iyyun PDP da APC baya a zaɓen da ke tunkarowa a cikin watan gobe. Gwamnatin Ukraine ta bayyana shirinta na samar da cibiyoyin hatsi a Najeriya da sauran ƙasashen nahiyar Afirka, yayin da ta baiwa Najeriya gudunmawar kimanin tan 25,000 na hatsi domin bunƙasa alaƙar ƙasashen biyu. Ministan harkokin noma da abinci na ƙasar Ukraine, Mykhailo Solsky, shi ne ya bayyana hakan a ranar Talata a Abuja sa'ilin da ya jagoranci tawagar da ta gana da ministan harkokin wajen ƙasar nan Geoffrey Onyeama. Solskyi ya ce hatsi daga Ukraine zai iso Najeriya a cikin watan Fabrairu a ƙarƙashin shirin da ta tsara. Ya ce duk da yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha, masana'antar abinci ta ƙasar na son ƙulla alaƙa da Najeriya, inda ya ƙara da cewa muna matuƙar godiya a gare ku cewar ƙasarku a shirye take ta bunƙasa dangantakar mu. Ministan ya ce haɓaka irin waɗannan wurare zai ba da damar shigo da hatsi masu inganci a cikin Najeriya, kuma hakan zai yi tasiri mai kyau akan farashin kayayyaki. To a nan ma jakadan India a Najeriya, Mr. Shri Balasubramanian, ya ce ƙasarsa za ta baiwa 'yan Najeriya guda 500 tallafin karatu a bana. Balasubramanian ya bayyana haka ne a ziyarar da ya kai shalkwatar kamfanin dillancin labarai na ƙasar nan NAN da ke Abuja, cewa za su faɗaɗa ɓangaren nazarin aikin jarida a fitattun jami'o'insu. A cewarsa, akwai shirin da muke yi domin ɗibar wasu 'yan jarida daga Najeriya zuwa India, ba don su yi wani kwas ba, sai don su kai ziyarar gani da ido domin nuna musu yadda Indiyawa ke tafiyar da siyasarsu. Jakadan ya kuma yaba da kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, tare da bayyana cewa India za ta ci gaba da ƙara yauƙaƙa alaƙa, musamman ma ta fuskar kiwon lafiya. Yanzu kuma sai batun yanayi, inda hukumar kula da yanayin sararin samaniya ta Najeriya, NIMET, ta yi hasashen cewa za a fuskanci yanayin hazo na tsawon kwanaki 3 a faɗin ƙasar nan farawa daga ranar Alhamis zuwa Asabar. Ta ce za a fi samun hazon ne a yankin arewacin ƙasar nan, musamman ma a jihohin Yobe da Borno da Adamawa da kuma Taraba. Hakanan ƙura za ta mamaye arewa ta tsakiya da biranen kudanci tsawon wannan lokaci, ana kuma sa ran hazo da sanyi a biranen bakin teku a tsakanin waɗannan ranaku, a cewar NIMET. Hukumar ta shawarci mutane da ke fama da matsalar numfashi da su kare kawunansu saboda yanayin ƙura da ake samu a yanzu na da haɗari ga lafiyarsu. To har yanzu muna kan batun na yanayi, inda alƙaliman hukumar hasashen yanayi ta duniya ta tabbatar da cewa shekaru 8 ɗin da suka gabata su ne mafiya zafi da aka taɓa fuskanta a tarihin duniya. Hukumar ta ce yanayin zafi yana ci gaba da karuwa sakamakon karuwar sinadarai masu ƙara yawan ɗumamar yanayi a sararin samaniya. Ta ce babu tabbaci ko alƙaliman adadin karuwar ɗumamar yanayin duniya zai iya yin ƙasa da maki 1 Da ɗigo 5 a ma'aunin zafi na Celsius. Hukumar hasashen yanayin ta kuma ce za a samu yanayin sanyi kaɗan sakamakon tasirin yanayin La Nina wanda yanayin sanyin tekun Pacific ya haddasa. To nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa CBN zai fara hukunta bankunan da ke ɓoye sabbin takardun naira. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda Babban Bankin Najeriya CBN ya yi alkawarin fara ɗaukar matakai akan bankunan da ke ɓoye sabbin takardun kuɗi na naira domin baiwa 'yan siyasa. CBN ya ce daga ranar Alhamis zai fara bibiyar bankunan domin gano waɗanda a cikinsu ke ƙin bayar da sabbin takardun kuɗin. Shugaban CBN reshen jihar Kwara, Mr Benedict Maduagwu, shi ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a yayin taron wayar da kan ƙananan 'yan kasuwa da ke kasuwar Onitsha ta jihar Anambra. A cewarsa, daga yau CBN za ta fara bin bankuna ɗaya bayan ɗaya domin tabbatar da sun baiwa mutane sabbin takardun kuɗin, ba wai 'yan siyasa kaɗai ba. Ya kuma ce ba a sabunta takardun kuɗin domin tusgunawa 'yan Najeriya ba, sai don kare martabar kuɗin Najeriya da kuma kawo ƙarshen ɓoye tsabarsu da wasu ke yi a gidajensu da kuma kawar da waɗannan wato takardun da suka tsufa. Masu bincike da ke duba yadda ɗaukewar na'urorin kwamfuta ya haifar da soke tashin jirage a faɗin Amurka a ranar Laraba sun nuna cewa kuskuren wani mutum ne ya janyo wannan matsala. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Amurka ta ce wani jami'i da ya ƙi bin ƙa'idar aiki ya lalata wata matatar bayanai. Sama da jirage 11,000 ne ko dai aka jinkirta tashinsu ko kuma ma aka soke tashin nasu baki ɗaya a yayin wannan matsala ta tashin jirage a faɗin Amurka wacce ba a taɓa ganin irinta ba a cikin shekaru 20. Hukumar zirga-zirgar jiragen saman ta Amurka ta ce babu wata shaida da ke nuna cewa hari ko kuma kutsen intanet ne ya haddasa wannan matsala. Ta gano matsalar ne a wani kundi da ke cikin ɓangaren kwamfuta da ke sanar da matuƙa jiragen sama matakan kiyaye haɗari. To daga fannin labaran ƙetare kuma, hukumar kula da 'yan Nijar mazauna ƙetare ta sanar da cewa hukumomi a ƙasar Kamaru sun kama wasu 'yan Nijar ɗin sama da 50 da suka hada da matan aure akan zargin shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar ta ce yanzu haka an iza ƙeyar 'yan Nijar ɗin da aka kama zuwa gidajen yari na Kamaru. Wakiliyar kafar yada labarai ta BBC a Nijar ɗin, Tchima Illa Issoufou, ta ce wasu sojojin Kamaru ne ke safarar 'yan Nijar ɗin ta barauniyar hanya tare da shigar da su ƙasar wacce sai da visa 'yan Nijar ke da izinin shigarta. Yanzu haka dai lamarin ya tayar da hankulan ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan Nijar mazauna ƙetare, yayin da wani ɗan majalisar dokokin Nijar ɗin ke shiga tsakani a ofishin jakadancin Nijar da ke Kamaru domin ganin an sako mutanen tare da mayar da su gida. Babban mai shigar da kara na gwamnatin Amurka Merrick Garland ya naɗa wani jami'i na musamman domin ya binciki shugaban Amurka Joe Biden akan badakalar wasu takardun sirri mallakin gwamnati da aka gano a ofishinsa. Robert Hur, wanda tsohon babban jami'in ma'aikatar shari'a ne a ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaba Donald Trump, shine zai jagoranci wannan bincike. A makonnin da suka gabata, Na gano wasu takardun gwamnatin Amurka na sirri a cikin wani ofishi da Shugaba Biden yake amfani da shi bayan da ya sauka daga kan mukamin mataimakin shugaban kasa a gwamnatin Barack Obama. Fadar White House ta sanar da cewa za ta haɗa kai sosai da mai binciken. Gano waɗannan takardu ya kasance wani abin kunya ga Mr. Biden, ganin cewa ba a jima ba da tsohon shugaba Trump ma ya fuskanci irin wannan bincike. A ranar 2 ga watan Nuwamban bara aka gano takardu na farko a wata cibiya mai suna Penn Biden Center, wacce mallakin shugaba Biden ce da ya kaddamar a birnin Washington. An dai mika dukkanin takardun ga gidan adana takardu na gwamnatin Amurka, wato National Archives, kamar yadda Mr. Biden ya sanar da kansa. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta amince ta ɗauki aron ɗan wasan gaba na ƙasar Netherlands Wout Weghorst har zuwa ƙarshen kakar wasanni ta bana. Ɗan wasan na ƙungiyar Burnley mai shekaru 30 ya taka leda tsawon rabin kakar bana a ƙungiyar Besiktas ta Turkiya. Yanzu haka yana kan hanyarsa ta zuwa gwajin lafiya a Man United. An cimma yarjejeniyar soke kwantiraginsa a Besiktas. Weghorst ya ci ƙwallo takwas kuma ya taimaka aka ci huɗu a wasanni 16 da ya buga wa Besiktas ɗin. A bayyane take cewa United na neman lamba 9 domin cike gurbin Cristiano Ronaldo, kuma Weghorst zai iya zama nau'in ɗan ƙwallon da suke buƙata. A ranar Asabar ma ya ci ƙwallon da ta baiwa ƙungiyar nasara a kan Kasimpasa, har ma ya yi wa magoya bayan ƙungiyar bye-bye. To nan ma ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudiya, wacce ke hamayya da sabuwar ƙungiyar Cristiano Ronaldo ta Al Nassr, na neman sayan Lionel Messi a kan albashin dala miliyan 300 a shekara, inji jaridar Mundo Deportivo. Arsenal ta sake komawa kan maganar sayan ɗan gaban Juventus Dusan Vlahovic na ƙasar Serbia mai shekaru 22, wanda aka kiyasta kuɗinsa zai kai euro miliyan 110, inji jaridar La Repubblica. Haka kuma Gunners ɗin sun mika sabon tayi akan ɗan wasan gaba na gefe na Shakhtar Donetsk Mykhailo Mudryk ɗan ƙasar Ukraine, kuma ciniki na dab da fadawa, inji jaridar Fabrizio Romano. Tottenham na sha'awar sayan ɗan wasan gaba na gefe na ƙasar Belgium Leandro Trossard daga Brighton, inji jaridar Evening Standard. Ƙungiyoyin Spaniya da Faransa da Jamus da kuma Italiya na sanya idanu akan yadda za ta kasance a game da ɗan wasan bayan Portugal Joao Cancelo, bayan da ya rasa matsayinsa na kasancewa cikin 'yan wasan farko-farko a Manchester City, in ji jaridar Telegraph, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.